Salamu alaikum masu kallon mu, ga mu ga yau kuma ga mu ga wato Sakwara wanda ake kira da Shagon Abu Dan Malumfashi. Gashi shi ma yau Allah ya kawo shi wato jihar ta birnin Katsina. Ko da yake dama yankinsa ne, ƙasarsa ne. A gurguje za ku ji yadda za mu yi da shi. Sakwara, da fatan dai ka zo lafiya.
Na zo lafiya kuma na shigo cikin ƙoshin lafiya, da fatan na samu 'yan ƙasa ta lafiya, kowa na nan cikin ƙoshin
To alhamdulillah, to masha Allah. Sakwara, an ce daga ko Sakwata kake yadda muke ji a cikin waƙa?
Ƙarya ba ne ba, daga Sokoto nake wallahi Allah.
To masha Allah. To an ce ka je Sakwata can ma yaƙin hannu, wanda muke so kai wa masu kallon mu bayani irin nasarorin da ka samu, da kuma in kuma kaddara ce ta zo sai ka faɗa wa masu kallon mu.
Gaskiya ne, na je Sokoto, na shige ta kuma da kafan dama, Allah ya bani sa'a. Saboda ba babban burin mu, muradin zuciyar mu da ci gaban mu na rayuwa irin mu ga an tara mana a rayuwar mu kamar biki haka. Saboda ka san mutum bai kai jarumi ba, wata na guda suka yi mun biki. Ban wani daɗe ba, kuma dan na nuna jarumta ta ne, abin da ya kai ni shi na zo yi. Saboda ka san ita rayuwa duk inda kake ka nuna sana'a ka, ita sana'a ka ce.
Gaskiya ne wannan.
Kishin sana'a ka ko ina ne, kuma duniya ma za ta yi kishin ka. An supporta ma, ko wani bai son ka yana marmarin ya samu mai kama da kai.
Wannan gaskiya Na'am, sai ka buɗe murya sosai, Sakwara.
Ko wani bai ƙaunar ka zai so ya samu mai kama da kai. Saboda ba komai ba ne ba jarumta, ka nuna ta a ko ina, a haifi da zuciya fa mutu abin mai gado.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, Sakwara. Gaskiya ne, masu kallon mu kuma suna sauraron ka. To Sakwara, gashi ka zo an ɗauko kiɗan ka wanda na ga Rabe Bahagon Ebola ya fito, wanda kuma daga ƙarshe wato damban bai yiwu ba. Masu kallon mu za su so su san ko meye dalili, kuma shi wato Rabe Bahagon Ebola mun ji yayi magana a microphone. Ba mu sani ba ko dama kuna damba ne ko kuwa ba ku yi ba, ko kun taɓa yi ko kuwa a'a.
A babu ƙarya, mun yi dambe da shi a Kaduna.
Oke, sau nawa?
Mun yi dambe da shi, gaskiya ba adadi.
Oke, to akwai kisa a damban naku ko kuwa?
Gaskiya akwai kisa, ba ƙarya.
To shi kisa nawa ya ma, kai kuma kisa nawa kamar?
Ni ya man kisa biyu, amma ni Allah bai ban sa shi ba tukuna.
Oke, to kuma muna ganin kamar a nan garin ma damban tana nema ta yi.
A an Allah ya da ni ma yanda na je ake ta yake ganin kamar Kaduna ta zama garin shi. Yake ganin takama garin shi ce. Ni ma fita ya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zan nuna mai Katsina ni ma gari na ce. San ya zo Katsina.
To alhamdulillah.
Ikon Allah.
To masha Allah. To Sakwara, a gurguje kuma, daga lokacin da ka tafi daga nan Katsina, Sakwata ne ka tafi ko kuwa Abuja ko Kano?
Gaskiya Kaduna na tafi. Da kuma na je Kaduna mun yi gwagwarmaya da maza iya bakin daga, a damben mota ne muka ɗan buga. Allah ya sa a Kaduna. Allah ya sa na fito final. Ni na ga ban taɓa ci ba kuma, saboda mu biyu muka rage a gurin ɗinmu, ni da Bagon 'yan sanda. Suka nuna in janye in ban ni kuma na nuna kawai a idan ban. Da aka tashi gidan dambe kuma supporter ɗinmu suka zo suka nuna mun bai dace ba, kaza kaza. Ni kuma na kawo musu korafi na, saboda ni ma fa wasan nan na daɗe ina yin shi. Ko ba haka ba? Shi ma Allah ya bashi nasarori da dama ya ɗauka. Kuma ya samu kyaututtuka da dama na motocin. Allah ya bashi. Ni ma su ya haƙuri su janye mun. Su ban man damben mota in buga. Suka iya da su janye mun in buga, kuma aka yi damben ba kisa ne, kuma suka ce tafi na uku da na huɗu a gidan. Kuma Allah ya ban nasara.
Ok, shine kai to na biyu kai a can ko na uku?
Na uku ne.
Ok, to a
Damben mota kuma har yanzu bai kare ba.
Har yanzu ba a gama ba?
Eh, saboda ka san shi Allah ai gafurur rahim ne, kuma shi Allah ba wai azzalumin bawansa ba ne ba. Tunda ko a damben Allah ya nuna dambe na ne. Ko sun nuna eh an gwada mun hasada, da abin da ba a nuna ma kuma hasada ba za a ga ci gaba ba. Kuma a sanadiyya haka da muka yi haka da Bahago a wurin wasu supporter namu a ɓangaren Kano, Abuja, sun nuna mun ɓacin ransu. Saboda me ɓacin ransu? Wa'anda nake karuwa da su, sanadiyar wannan abun sun daina, na daina karuwa da su kuma akan shi ne. Ban san mene masu ba, ni dai wata na su yi haƙuri don Allah na bata masa rai. Saboda ni abin da ya sa ni haka, ni ma na yi toyi. Kuma na daɗe ina sana'ar nan. Ko ba haka ba? Kuma shi ba wannan ba wai ya riga da fara dabba ba ne, ya dai riga da fara ɗaukaka ne. Na sai ta ɗaukaka da Allah ce. In ka ce za ka ja da mai ɗaukaka, ba da kowa za ka ja ba in ba da Allah ba.
Gaskiya ne wannan.
Ya samu bayani.
Gaskiya ne wannan. To masu kallon mu, ku dai biyo mu dai har yanzu dai ga mu dai da shi Sakwara Shagon Abun wanda muke wannan hirar da shi. To Sakwara Shagon Abu, mun ga Wani damben ka kwanaki da Ebola kafin ya bar dambe.
Ai ba komai ba ne yasa Ebola ya bar dambe, sakwara ne silar barin damben shi a duniya. Saboda ka san an ce ba girma ga damusa ba azaba. A ya fida da zuciya ko a mata abin mai gado. Yana tsoro ne dan durin uwa, saboda ya sani dan bar uba yanzu an riga an wuce da sanin shi, sai dai ta Allah ba ta mutum ba dan durin uwa. Shi yasa ya maza ya aje kari ya ce ya haƙura da dambe. In kuma ba haka ba ne ba, in yana ganin ƙarya ne ya dawo a gani.
To sakwara, dama tsakaninku da Ebolan damben nan ne kawai ko an taɓa yi shi ma?
Ai ni damben mu da shi ya fi 50 a duniya. Tun da yake bai taɓa haɗuwa Zaria ba an ba ni ba, ni kaɗai na taɓa buge shi a Zaria. Bai taɓa haɗuwa ba a Zaria an ba ni ba.
To sakwara, Garkuwar Cindo, damben ku da shi, shi ma da yawa ne ko kuwa?
Gaskiya dan mu da Garkuwa ba adadi, ya ga Allah. Ya man kisa biyu, na mai kisa biyu.
Ok, shi kisa biyun da ina da ina ya maka ita?
Ya buge ni Ogere. Ya kuma dawo nan Katsina ya buge ni.
Ok, kai kuma ina ka kashe shi?
Na buge shi Ogere kuma na buge shi Port Harcourt.
Ok, to biyu da biyu kuke kenan.
Biyu da biyu muke.
Ok, to sakwara, har yanzu dai muna tare da kai. Sakamakon shi ma Dogon Aleka yau mun ga ya zo ya tare ka dambe.
A ba shi wannan mace mai ciki ma ta fi shi daraja.
Shi wa kenan?
Dogon Aleka mana. Baya iyawa, yaƙin ya wuce da iyawar shi dan doron.
To dama tsakaninku akwai dambe ne shi ma ko akwai?
Wai dan ban mana na bubbuge shi ba ma iyaka. Dan ni bai sama an ga ma iya kisoshin da ne ba a duniya.
To ai mun so ka dan gaya wa masu kallon mu wanda ka ɗan riƙe, wanda za ka tuna. Inda ka
Gaskiya ne, ya zo Zaria, a Zaria na ware mai kisa uku.
Eh, sai ka buɗe murya.
A Zaria na fara mai kisa uku, ya Abuja ne mai kisa biyu. Sai kuma muka dawo Kaduna, amma na ƙara cire shi a damben mota. Sauran rikicin na ɗan bambance su ne wallahi, saboda mun daɗe muna damben.
To gaskiya ne. To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi sakwaran Shagon Abu wanda muke tare da shi a nan birnin jihar Katsina, wato nan birnin Dukko, a gidan dambe na Young Traditional Boxer Association Katsina State of Nigeria. Masu kallon mu a nan gidan dambe na Open Theater Complex. Har yanzu dai muna dai tare dai da shi sakwara Shagon Abu. To sakwara Shagon Abu.
Ni dai ba abin da zan ce a rayuwa na dambe. Masu ƙaunata da masu supporter ɗinmu su dinga taya mu da addu'a. Saboda ita faɗuwa kuma da suke gani ado ce ga ɗan dambe. In ɗan damben da baya faɗuwa, duk gwanin tanka. Duk gwanin tanka, in dai baka faɗuwa ka zama babi. Amma yau a ji ka faɗi nan, ko a ji an ce an buge ka nan. Wallahi suna a ƙara ma, ba wai rage ma suna haka ne. Amma wani ɗan dambe ka ga yana dambe yau da gobe, ya daɗe shekara shekaru bai faɗi ba. Don wannan ba wai suna ba ne ba, faɗuwa ado ce ga ɗan dambe. Don wanda ya san ana mai mutuwa ya san ana mai haihuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mata na da su taya mu da addu'a. Addu'a ita ce jigon mu, ba komai ba. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am. To sakwara Shagon Abu, me za ka ce da masoyanka a gurguje?
Gaskiya ni dai ba abin da zan ce musu yana na gode, na gode kuma da irin gudunmuwa da ake nuna min. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya ba amana.
To masha Allah. To masu kallon mu, kun dai ji yadda muka yi da sakwara Shagon Abun, wanda da dukkan alamu za ku ga gashi nan a cikin manyan kaya, da dukkan alamu yau ya dira wato jihar ta Katsina daga Sokoto. Sakwara, dama mun ji kayi wata magana cikin hirar da muke da kai. Mun ji, na ji kamar kana cewa akwai wani kisa da ka faɗa wanda wane ne ya kashe ka a garinsu, kai ma ka bige shi a garinku. Dama Katsina garin ka ce ko kuwa? Kai masu kallon mu bayani.
A ni Katsina gari na ce gaskiya.
Na'am. A nan aka dan kai bayani sosai, nan ne aka
Ni dan Katsina ne, haifaffen Katsina. Saboda ni a Funtuwa aka binne cibi na, kuma cikin garin Katsina na girma, a nan ne wa ne komi. Haka ni haifaffen Katsina.
Gaskiya ne, gaskiya ne sakwara. To sakwara, mun gode ma dalla da wannan dama da ka ba mu muka ɗan yi ɗan wannan hirar da kai. Amma ka saurare mu kafin ka tafi, waya Allah za mu ƙara saduwa da kai domin masu kallon mu su ji tattaunawar da za mu yi da kai a dambe na gaba. To masu kallon mu, mun gode ma da.